Rahotanni daga kafofin watsa labarai da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna yadda wasu hukumomi da ƙungiyoyi masu alaƙa da Rasha ke ɗaukar matasan ƙasashen nahiyar Afirka da sunan aikin yi, amma daga bisani ake tura su filaye daga tsakanin Rasha da Ukraine. Bincike ya nuna cewa ana janyo hankalin matasa ne ta hanyar alƙawalin samun aiki mai albashi mai tsoka da ma karatu ko kuma izinin zama a Rasha. Wasu ana ɗauka su ne a matsayin ma'aikatan gine-gine, tsaro ko ayyukan masana'antu, yayin da wasu ake masu tayin shiga makarantu ko shirye-shiryen horo. Sai dai bayan isassu Rasha, wasu daga cikin matasa na fuskantar matsin lamba ko sauyin yarjejeniya, inda ake tilasta musu shiga ayyukan soji ko na tsaron filin daga. Rahotanni sun bayyana cewa ana amfani da wasu kamfanonin tsaro masu zaman kansu kuma hanyoyin ɗaukar ma'aikata a ƙasashen Afirka wajen gudanar da wannan tsarin. Wasu daga cikin matasan sun bayyana cewa ba su samu cikakken bayani kan irin aikin da za su yi ba kafin a tura su yankunan da ake fafatawa. Wannan lamarin ya janyo cece-kuce kan sahihancin yarjejeniyar aiki da kuma kariyar da ake ba 'yan ƙasashen waje a lokutan rikici. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan tsarin na daga cikin dabarun cike gibi a fagen soji, musamman yayin da yaƙin Rasha da Ukraine ke ɗaukar lokaci mai tsawo tare da buƙatar ƙarin mutane. A cewar su, amfani da mutanen ƙasashen waje na rage raɗaɗin asarar 'yan ƙasa a gida, amma yana haifar da manyan tambayoyi kan doka da ɗabi'a a ƙasa da ƙasa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira ga gwamnatocin ƙasashen Afirka da su ƙara wayar da kan matasa game da haɗarin irin waɗannan tayin aikin, tare da bibiyar kamfanoni da wakilan da ke ɗaukar ma'aikatan zuwa ƙasashen waje. Haka kuma suna neman a gudanar da bincike kan ko ana mutunta dokokin aiki da na ƙasa da ƙasa, musamman game da tilastawa ko ruɗani. A wasu ƙasashen Afirka, hukumomin sun fara bayyana damuwa kan rahotannin, inda wasu ke cewa suna sa ido tare da haɗin gwiwa da ofisoshin jakadanci domin kare 'yan ƙasar su. Duk da haka, ƙalubalen tattalin arziki da rashin ayyukan yi na ci gaba da sanya wasu matasa cikin haɗarin faɗawa irin waɗannan tayin. Masu sharhi na cewa warware wannan matsalar na buƙatar haɗin gwiwa ƙasa da ƙasa, ƙarfafa hanyoyin samun aikin yi a gida, da kuma tabbatar da gaskiya a yarjejeniyar aiki na ƙetare. Har zuwa yanzu, batun yadda ake ɗaukar matasan Afirka zuwa filayen yaƙi na ci gaba da tayar da muhawara mai zafi a tsakanin al'umma da masu ruwa da tsaki. Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.